Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A waccan halakar da ta gabata mun tattauna akan wani daga cikin ɓangaren abin da ya shafi falalar Ramadan da kuma abin da ya shafi albarkatai da suke cikin watan Ramadan. Sannan kuma mun fara tattaunawa akan cewa faman shahida minkum shahra falyasum. A nan muka tsaya, insha Allah daga nan za mu dora. Allah subhanahu wataala yake cewa faman shahida minkum shahra falyasum, wanda ya halarci watan Ramadana ya azumce shi. Sai Allah subhanahu wataala bai ce faman ra'a minkum Ramadana ba, bai ce wanda ya ga Ramadana ya azumce shi ba, sai ya ce faman shahida. So da haka wanda ya halarce shi, ko da kuwa baka fita kaga inda daga ɗakin da kake ba, ko da baka fita daga inda kake ba, ballantana ma idan ka ya nuna maka Ramadan, in dai ka halarci lokacin, to saboda haka manzan Allah subhanahu wataala yake cewa ka azumce shi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mutane sun ga watan Ramadan kuma suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an ga watan Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki azumi kuma ya umarci mutane, ya umarci Bilal cewa a sanar da mutane cewa su ɗauki azumi. Saboda haka ganin ba shine sharaɗi ba, abin da yake sharaɗi shine ka halarci watan Ramadan cikin lafiya da imani da kuma ingantaccen lafiyan da zaka iya gabatar da wannan Ramadan din, baka halin tafiya, baka halin wata larura wacce za ta iya hana ka yin azumi. Allah subhanahu wataala yake cewa faman shahida minkum shahra falyasum. Saboda haka wannan ba uzuri ba ne, ba hujja ba ne ga wanda zai ce shi sai ya ga wata da idansa. Bal dai ganin wata yana kadaituwa ne ga sanarwar shugabannin musulunci, waɗanda suke su ne shugabannin musulunci a immatul muslimin. Saboda haka su ne haƙƙin su su yi bincike duk ko da irin hanyoyi na zamani da ake iya ganin wata, su gano cewa watan Ramadan ya shiga, ko da da lissafi ne su ƙididdigewa, ko da da wasu na'urori ne na cigaban zamani wanda suka fito, za a iya amfani da su domin a tabbatar cewa watan Ramadan ya kama, sai a sanar ba tare da cewa an samu tafarruk ba, an samu sabawa juna ba, an samu sabawa shugabanni ba. Wannan kuskure ne a cikin addini, saboda Allah subhanahu wataala ce ai faman shahida minkum shahra falyasum, wanda ya sanar, wanda ya halitta lokacin, kuma wanda za su jiye masa wannan halittar lokacin shine shugabannin musulmai, wanda kuma wajibi ne ya yi musu biyayya. Faman shahida minkum shahra falyasum. Sai dai cewa tare da cewa Allah subhanahu wataala ya riga ya wajabta wannan, tunda ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Kutiba din bi ma'ana furida alaikum, an wajabta muku a Ramadan ɗin nan, wajibi ne ga wanda yake baligi, musulmi mai hankali, mazaunin gari, wanda yake lafiyan salau. To wajibi ne, yana ɗaya daga cikin arkanil Islam khamsa, azumi yana ɗaya daga ciki. Saboda haka amma tare da wannan akwai wasu sharuɗa, wasu dalilai da suke sawa za ka iya sauke wannan azumi. Insha Allah za mu kwana a nan, idan mun zo halka ta gaba sai mu ji waɗanne irin uzurruka ne waɗanda za su iya sa mutum ya ajiye azumi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.